Allahu ala nabiyil karim. Jama'a, musamman manyan baƙi, manyan shugabannin jam'iyyar mu mai albarka, da manyan sarakuna, da manyan malamai, kwamishinoni da sauran jami'an gwamnati da suke wannan guri, da malaman makarantu na jami'o'i, sakandare da kuma firamare. Sauran manyan baƙi, musamman jami'an tsaro da 'yan jarida da suke wannan guri, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da a yau ma ya ƙara haɗa mu a wannan gida mai albarka domin ƙaddamar da raba wasu kayayyaki na aiki ga makarantunmu na firamare da kuma sakandare, kamar yadda muke ta alkawari. Kuma tun lokacin da muka ƙaddamar da wato dokar ko ta kwana akan gyaran harkar ilimi a jihar Kano, muke aiki ba dare ba rana domin mu tabbatar da cewa mun inganta harkar ilimi a jihar Kano. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko tun da muka fara ba mu tsaya ba, aiki muke yi domin ci gaban al'umma. Duk da cewa kamar yadda muke faɗa, wasu marasa kirki, marasa kishi, kullum ƙoƙari suke yi su faɗi wani abu wanda zai nuna cewa ba a yi. Amma alhamdulillah, al'ummar jihar Kano su sun sani, kuma kamar yadda mai gabatarwa yake faɗa, yau a Najeriya babu wata jiha da ta fi jihar Kano ƙoƙari akan inganta harkar ilimi. Abubuwa da yawa sun faru wanda yake a zahiri suke, kowa yana gani. Kai yaran nan makarantu ƙasashen waje, gine-ginen ajujuwa, gyare-gyaren ajujuwa, taimakawa wajen ɗaukan ma'aikata ingantattu, ba su horo yadda ya kamata, kyautata musu, hadda ba su basussuka domin su samu su dinga sayan wasu ababen hawa na zuwa makaranta, koyar da yara. Haka inganta rayuwar yara, kowa ya ga abubuwan da ake yi. Banda wannan gyaran makarantun da ake yi, da gine-ginen sababbi, da dawo da martaba musamman ga karatun mata, 'ya'yanmu da jikokinmu, wadda aka killace su a makarantu a baya, ake ba su horo mai kyau. Waccan gwamnati azzaluma ta kore su, ta rufe makarantu. Kowa ya san irin ƙoƙarin da muka yi muka dawo da makarantun kwana na 'yan mata a wannan jiha, kuma za mu ci gaba da ci da su da sha da su da ba su dukan abubuwa na karatu. A yau cikin ikon Allah mun taru a wannan waje ne domin mu rarraba kayayyaki da za su taimaka wa yara da malamai kansu wajen samun ingantaccen karatu a kuma guraren da ya kamata. Banda samar da tebura da kujeru da muka yi na su kansu ɗalibai da yaran, banda gyara makarantun da muka yi, A yau za mu raba musu kayayyakin aiki da chalk-chalk na rubutu a kan allo, wanda ko a baya allunan ma babu. A wannan lokaci muna nan mun duƙufa muna ta gyara allunan rubutu. To yau ga chalk-chalk nan, dubban ɗararrukan katan-katan za mu kai makarantu domin malamai su samu abin da za su yi rubutu. Haka ga littattafai nan wanda za a dinga rubuta ayyuka da yara suka yi, ana dubawa, ana ba su maki domin a inganta karatunsu. Akwai littattafan rubutu, exercise books, dubban ɗararruka, su ma ga su nan an rufe su saboda ruwa. A yau in Allah ya yarda za mu raba su. Akwai kuma takaddu, littattafai da aka yi wanda duk sanda yara suka yi jarabawa za a dinga rubuta sakamakonsu, ana ajewa, ana kai wa iyayensu domin su san me yara suke ciki. Akwai littattafai na lura da abubuwan da suke faruwa a cikin makaranta. Banda wannan ma, har akwai wato takaddu manya-manya waɗanda za su koya wa ɗalibanmu taken Najeriya. Taken Najeriya yana da muhimmanci. Kamar yadda kuka ga, ba mu fara wannan taro ba sai da aka kaɗa mana taken Najeriya, wanda shi ne yake ƙara cusa ma al'umma kishi, musamman yara. Mun yi la'akari da cewa sabon taken Najeriya da aka yi, ɗalibai da yawa ba sa iyawa saboda abu ne sabo da ya zo musu. Shi yasa muka yi shawara domin mu yi wannan ta yadda yake in Allah ya yarda kowane ɗalibi zai haddace taken Najeriya ya dinga yi, domin in an cusa musu kishi, waɗannan yaran da kuke gani ga su nan, mun ɗebo kaɗan daga cikinsu, kuma mun ɗebo mata ne musamman saboda ilimin mata shine babban abu a gabanmu. Waɗannan yara a cikinsu za ku samu manya-manyan mutane a Najeriya wanda za su riƙe manyan muƙamai. Saboda haka kaya suna nan, kowace makaranta, kowane zone za su zo da motoci su ɗauka domin a je a tafi a rarraba. Ina so na yi amfani da wannan dama na gaya muku cewa in Allah da nan da 'yan kwanaki za kuma mu zo mu yi bikin raba ma yara 'yan firamare ɗaya kayayyakin sawa, uniforms na zuwa makaranta. Waɗannan mun yi su ne dukkan ɗalibanmu, 'ya'yanmu 'yan firamare 1, kowa zai samu sababbin kaya domin a dinga sawa ana zuwa makaranta da su. Akwai sauran abubuwa da yawa wanda kamar yadda kuka ga mun raba tebura da bencina, za mu ci gaba da yin wannan ne. Mutane da yawa nakan gani a social media suna kira, waccan makaranta tamu ba a gyara ta ba, waccan secondary ba a shige ta ba. Wannan yanayi ne mai kyau wanda nake jin daɗinsa. Al'ummar jihar Kano a yau sun tashi daga bambaɗanci, sun tashi daga maula, sun koma kishin kansu da kansu da kishin jiharsu a wannan lokaci. Domin duk yaro ko kuma wani mutum a wannan jiha da zai rubuta ya ce, do Allah a roƙi gwamna a zo a yi musu ajujuwa ko a gyara musu ajujuwa, ko kuma su ba a kai musu bencina ko kujeru ba, ko kuma su ce suna roƙo a taimaka a gaya wa gwamna titin hanyar gidansu ko titin garinsu ya lalace, ko babu ruwa a lungunsu ko a garinsu, a zo a yi musu rijiyar burtsatse. Wannan ba ƙaramin abu ne wanda yake faranta wa gwamna rai ba. Kuma yana tabbatar muku, al'ummar jihar Kano, irin wannan buƙatu muke so, kuma muna dubawa, muna ji, muna gani, kuma za mu ci gaba da shiga lungu da saƙuna mu yi abubuwan da ya kamata kamar yadda na yi bayani a baya. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama, a wannan rana nake ƙaddamar da raba waɗannan kayayyaki ga makarantunmu na firamare da na secondary. Ina so na kira ga malamanmu da shugabanni na ma'aikatar ilimi, ku sani cewa waɗannan kaya kaya ne wanda za su taimaki 'ya'yanmu da jikokinmu. Kada a ɗebi waɗannan kaya a sai da su. Duk wanda ya ɗebi waɗannan kaya chalk ya sai da su, to za mu ce Allah ya tsine masa albarka, kuma ba za mu ƙyale shi ba, kuma ya tabbata ko ta tabbata, wallahi in mun kama shi sai mun ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Kaya ne da aka kashe biliyoyin kuɗi a kansu. Kaya ne da kuka rasa a baya shekaru 8 na waccan gwamnati. Kaya ne da yara suke ta buƙata, a kan rashinsu sai da Kano ta dawo koma baya a kan harkar ilimi, kusan ta kasance ita ce ta ukun ƙarshe a Najeriya. Yau kuna ji, muna gode Allah, kwamishinan ilimi ya yi magana, ya yi bayani, yana gaya muku cewa jarabawar NECO da aka yi a Najeriya, miliyoyin yara suka je suka yi jarabawa. Yau saboda ƙoƙarin da gwamnati take yi na ɗaukan nauyinsu, na hana iyayensu biyan kuɗi, gwamnati ce ke biya, hankalin yara a kwance, hankalin iyaye a kwance. Yau gashi mun samu labari Kano ita ta zo ta uku a wannan jarabawa da aka yi. Babu shakka ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, ba abin da za mu ce wa al'ummar jihar Kano sai godiya, ba abin da za mu ce wa malamai da suke ƙoƙari sai godiya. Haka ba abin da za mu ce waɗannan 'ya'yan namu da suka zamanto masu ladabi, masu biyayya, masu kishi, masu son su yi karatu sai godiya. Muna gode muku yadda kuka zo wannan guri lafiya. Allah ya sa mu gama taro lafiya, mu kuma koma gidajenmu lafiya. Za ku ga cewa an rurrufe dukkan waɗannan kayayyaki da tamfol saboda ganin yanayin gari, hadari ya taso. Amma cikin ikon Allah za mu buɗe su domin al'umma su gani, sannan kafin a kwashe su za a mayar a rufe. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan iko. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.